الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 2 ga watan Jumada al'akhira, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya yi daidai da 16 ga watan 12 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2023. Insha Allahu za mu ci gaba da karatunmu cikin littafin Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imam at-Tirmizi, littafin da ke karantar da mu siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin halayensa da kuma suransa cikin halittansa. Idan ba mu manta ba, muna cikin babu ma ja'a fi sifati kalami rasulillahi fi shi'ar, babin da yake bayani akan sifan maganar manzon Allah cikin waƙa. Idan muka tuna, mun tsaya a hadisi na 236. حدثنا محمد بن بشار، حدثنا يحيى بن سعيد، حدثنا سفيان الثوري، حدثنا أبو إسحاق عن البراء بن عازب قال: قال له رجل: أفررتم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا إمارة؟ قال: لا والله ما والله رسول الله، ولكن والله سرعان الناس، تلقتهم هوازن بالنبل، ورسول الله صلى الله عليه وسلم على بغلته، وأبو سفيان بن عبد المطلب آكز بلجامها، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب. حديث محمد بن بشار دقا يحيى بن سعيد دقا سفيان الثوري دقا أبو إسحاق دقا براء بن عازب ديتشي wani mutum ya ce: a farartum an rasulillahi ya aba imara, kun gudu kun bar manzan Allah ya kai aba imara, ma'ana ranar Hunain kenan, gazwatu Hunain. He ya ce: la wallahi ma walla rasulullah, wallahi manzan Allah bai juya ba, bai gudu ba, walakin walla sar'anun nas, mutane da yawa sun juya da sauri, talaqathum hawazinun bin nabli, da Hawazin, kabilan Hawazin suka bullo musu bin nabli da kibau suna harbin su, wa rasulullahi ala baglatihi, manzan Allah yana kan taguwansa, wa Abu Sufiyana bunu Abdul Muttalib akizun bil jamiha, Abu Sufiyana Ibnu Abdul Muttalib yana riƙe da linzaminta, wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, shugabanmu manzon Allah yana cewa: ana nabiyyu la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib, ni ne annabi babu ƙarya, ni ne Ibnu Abdul Muttalib. A mun yi bayanin wannan hadisi a taƙaice a satin da ya gabata, amma ainihin abun ya faru ne a yaƙin Hunain. Yaƙin Hunain yaƙi ne da aka yi shi bayan fathu Makkata, hijira yana da shekara 8, bayan hijiran manzon Allah da shekara 8, a watan Shawwal, 10 ga watan Shawwal. Bayan manzon Allah ya yi fathu Makkata, to akwai ƙabilan Hawazin da ƙabilan Saqif da sauran wasu ƙabilu wanda suka fahimci ƙarfin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama barazana ne a gare su daga ƙabilun Larabawa. Don haka yaya za su yi su yaƙi manzon Allah? Sai suka haɗa kai da niyan su zo su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka haɗa kai ƙabilu da yawa wajen su 30,000. Sannan manzon Allah ya ji labarin cewa ga Hawazin sun haɗu da niyan cewa su zo su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran waɗannan ƙabilu ɗin. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kwammaci ya fita da sahabbansa daga Makka sabila da kasu zo su riski manzon Allah a Makka. Annabi sai ya kwammaci a yaƙin a wajen Makka. To shi Hunain tsakanin Makka ne da Ta'if, a nan wani waje ake kiransa Hunain yake. Albusiri yana cewa: wasal Hunainan, wasal Badran, wasal Uhdan, fusulu hatfin lahum adha min alwakhami, almusdir albid humran ba'da ma waradat min al'ida kullu muswaddin min allamami. Idan kana son ka tambayi jarumtan manzon Allah, kana son ka tambayi jarumtan sahabban manzon Allah, to ka tambayi yaƙin Hunainu, ka tambayi yaƙin Uhudu, ka tambayi yaƙin Badar, yanda sahabban manzon Allah suka yi jarumtan da wato aka yi gwanjam Maƙiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a farfajiyan yaƙi. A Badar dai mun ji irin jarumtan da sahabban manzon Allah suka buga. A yaƙin Uhudu sun yi jarumta duk da an haɗu da jarrabawa. A yaƙin Hunainu kuma manzon Allah ya fita da shi da runduna 12,000. Duk rundunan da suka yi rakiya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin fatu Makkata, tare da su aka fita, runduna 12,000. Su kuma can sun fito da runduna wajen dubu nawa? 30,000. To da aka fita sai suka tsara, su waɗancan kafiran kenan, sai suka tsara cewa da su fito da su da duk abin da suka mallaka, da su da raƙumansu da dabbobinsu, ragunansu da zinaransu, da duk abin da suka mallaka, sai suka fito da shi domin wai wannan ya zamo musu dalilin da da su jajirce. Don idan mutum ya san bai bar kowansa ba, da yara da mata da kowa an fito, to mutum dole ya tsaya kawai ya yi yaƙi ko a mutu ko a rayu. Duk da wani babba daga cikinsu ya ba su shawari ya ce kar ku ce za ku fito da abubuwan da kuka mallaka haka, kar ku ce za ku fito da kowa da kowa haka, ku yi dabara. Amma kwamandan su ya ƙi. Da suka zo sai suka shirya fakki, suka shirya kamin, ma'ana suka shirya ma manzon Allah da sahabbansa dabaran yaƙi irin na yaudara, suka ɓuɓɓuya a tsakanin bishiyoyi a Hunain. To manzon Allah da farko dama ya fahimci da su yi haka. Annabi sai ya tura wani sahabin sai ya ce ina son ka je tun daga fitowar rana har faɗuwanta, ka je ka tsaya, kar ka sauka a gurin da na ce maka ka tsaya har sai lokacin da rana ya faɗi, ka sa ido ka ga shin sun shirya kamin ne, sun shirya dabara ne na su saka mana, su mana shirin yaƙi na makirci na idan an shigo fili kawai su bayyana sun ɓuɓɓuya, ko kuma ba haka suka yi ba. To wanda annabi ya tura shi ya je dai ya yi iya tsayuwansa dai, Ibnu Abi Marsid ya yi iya tsayuwansa, ya dawo ya ce shi dai ya ga babu wani kamin da suka shirya. To kuwa ashe wannan kamin ɗin suka shirya. In aka ce kamin shine a shirya muku makirci na yaƙi, ma'ana kaman a ɓuɓɓuya a cikin ciyawa ko a ɓuɓɓuya cikin ganyen bishiya, sai kun zo kuna tafiya salim alin kawai sai ku ga an bayyana muku. To abin da aka yi masahabban annabi kenan. Annabi ya raba kwamandojin yaƙin kashi uku. Kwamanda na farko Khalid ibn Walid, kwamanda na biyu Zubair ibn al-Awwam, kwamanda na uku Ali ibn Abi Talib. To ma'askar na sojojin sun rarrabu gargwadon wannan kashi-kashi ɗin kashi uku. To Khalid ibn Walid da suka shiga su ne shigan farko. To ashe kawai shiri ne, suna shiga kawai sai kibiyoyi, sai harbi, sai abin nan kawai. Sabon manzon Allah ba su ankara ba, ba su shirya ma yaƙi ba, kawai suka ji ana ta harbin su da kibiyoyi, kibiya kawai ta ko'ina. Khalid ibn Walid warwas ya faɗi a ƙasa, sai da annabi ya zo ya yi mishi addu'o'i tukuna ya farfaɗo. Daga nan sahabbai suka bazama suka watse, wasu suna gudu. To a lokacin da suke gudu ne manzon Allah yana kan taguwansa yana tsaye yana ce ilayya ilayya ibadallah, ku zo gani nan, ku zo gani nan, ku zo gani nan, ku zo guri na, ku zo guri na. Shine yake ce anan nabiyyu la kazib, anabnu Abdul Muttalib, ni ne annabi babu ƙarya, ni ne dan Abdul Muttalib, ku zo wajena, ku zo wajena. To a lokacin ne sai kuma aka taru aka zo gurin manzon Allah. Abu Sufyan Ibnu Abdul Muttalib yana riƙe da lijam, yana riƙe da linzamin taguwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To lokacin ne da aka dawo shikenan kuma sai aka sake tunkaran waɗannan kafiran, sai aka yi nasara. A wannan yaƙin ne sahabbai da suka ga yawansu suka ce kai, idan dai dan yawa ne ba za a yi nasara a kanmu ba, in dai dan karanta ne ba za a yi nasara a kanmu ba. To aka ce wannan maganan da suka yi na cika baki din, to dalilin da yasa Allah Ubangiji ya jarrabe su kenan. Dan Allah Ubangiji baya son mai cika baki, baya son mai takama. Ko taimakon ka kaga Allah ya yi, to ka yi tawadu'u. Domin ran da manzon Allah zai shigo garin Makka ma ya shigo saboda sanin girman Allah sunkuyawa yayi a ƙasa, ma'ana bai ɗaga kai ba, ya shigo Makka ne kansa yana sunkuya ya kwanta akan abin hawansa sabila da tawadi'u da kaskantar da kai. A lokacin da kaga nasara ya same ka, to kar ka ji cewa kai ne iyawanka ne dabaranka ne. Dan su sahabbai a Hunain sun ce ba za a yi nasara a kanmu ba idan dai akan yawa ne. Sun ga su 12,000 ne, sun ga a Badar Allah ya taimake su su 300 akan kafirai 1000.
To sai suna tunanin abin wai yana da alaƙa ne da yawa. Ba haka ba ne. Allah Ubangiji ya faɗa mana, falamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu rabbana afriq alaina sabran wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin fahazamuhum bi'iznillah wa qatala Dawudu Jalut wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata. A can gaba Allah yake cewa kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. To Allah Ubangiji yakan ba da nasara ne ba yana da alaƙa ne da yawa ko rashin yawa ba. To a wannan yaƙin ne annabi ya yi wannan kalmomin na a nan nabiyyu la kazib ana ibnu Abdul Muttalib, ni ne annabi da babu ƙarya, ni ne ɗan Abdul Muttalib. Shi yasa masu hikima suke cewa idan kana son ka zamanto mutum mai nasara da allaku, duk lokacin da ka riƙe wani karate da shi kana ganin wane na riƙe, to azaqaka Allahu murrat ta'alluq, sai Allah ya ɗanɗana maka ɗaci na wannan rataya da kai da wannan ɗin. Lita'lama anna Allah ya garu ala qalbin ya ta'allaqu bi ghairihi fayaruddaka ilaihi, dan ka san Allah yana kishi da duk zuciyan da ta rataye da wani Allah, sai Allah Ubangiji ya dawo da kai zuwa gare shi. Saboda haka dogaro da Allah shine kawai mafita. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Ko kana da wani mai gida, ko kana da wani wato sarki, ko kana da wani shugaba da kake ganin shi ka riƙe, to ka riƙe shi ba tare da a zuciyanka kana jin cewa shi ne zai iya yi maka abubuwan da kake ciki na rayuwanka ba. A'a, ka riƙe shi a zuciyanka kana jin cewa shi wani wasiɗa ne, shi wani dalili ne, imma ya zamo maka dalilin da za ka zamo ka samu nasara, imma ma ba nasaran ba, amma dai ala ayyi halin dai Allah shine ka saka a gabanka. Na'am. To shine wannan farartum an rasulillahi ya aba imara, kun gudu gabarin manzan Allah ya aba imara. Faqala, ya ce la a'a, wallahi ma walla rasulullah, annabi Muhammadu bai juya ba, walakin walla sar'anun nas, mutane ne suka juya da yawansu da gudunsu. Talaqathum hawazinun bin nabli, Hawazin sun ritsa su bin nabli da kibiyoyi suna harbin su. Wa rasulullahi ala baglatihi, manzon Allah yana kan abin hawansa. Wa Abu Sufyan ibn Abdul Muttalib, Abu Sufyan ibn Abdul Muttalib akizun bil jami'a, ya riƙe linzamin wannan taguwan na manzon Allah. Wa rasulullahi ya ƙul, manzon Allah yana cewa ana nabiyyu la kazib, ni ne annabi babu ƙarya, ana ibnu Abdul Muttalib, ni ne ibnu Abdul Muttalib. Allah ya ƙara ma annabi wasila da fadila. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jajircewansu tare da manzon Allah wani irin ujuba ne wadda tarihi bai taɓa rawaito wani mutum wanda mutanensa suka sallama masa, suka jajirce, suka ba da rayuwansu a kansa kamar annabi Muhammadu ba. Yanda sahabban manzan Allah suka fanshi annabi da ransu. Don haka babu wani ƙoƙari da za ka yi wai ka je wai ka rusko ma kusa da yadda ma sahabban manzan Allah ma suke, babu ma kawai gaba ɗaya ma. Saboda su abin da suka yi wa manzan Allah da hiyya da suka fida'in da suka yi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da sadaukarwa, wani abu ne wanda tarihi bai taɓa rubuta wani mutumin da aka sadaukar mishi kaman yadda sahabban manzan Allah suka sadaukar wa manzan Allah ba. Ka je ka tambayi yadda suke dagewa a gun yaƙi. Ka annahum fi zuhuril khayli nabtu ruban, in ka gansu a bayan doki da ka zaci tsiro ne a Jigawa. Min shiddatil hazmi, saboda tsaban dagewa, la min shiddatil huzami, ba saboda rauni ba, suna da dagewa. Ya jurru bahra kamisin, annabi yana jan su akan taguwa, fauka sabihatin yarmi bi maujin min al-abtali multatimi, yana jifa da kumfa na abokan gaba. Ma'ana duk lokacin da abokan gaba suka tunkara kawai da aka ga an kwantar da su sar'a, ka annahum ajazu nakhlin khawiya fa hal tara lahum min baqiya. Ka tambayi Hunain, ka tambayi Badar, wasal Hunainan wasal Badran wasal Uhudan. Ka tambayi yaƙin Hunain yaya aka ga dagewa da jarumtan sahabban manzan Allah. Wasal Badaran, a tambayi Badar, wasal Uhudan, a tambayi Uhudu. Fusulu hatfin, azuzuwa da yanda aka rarraba mutuwa shi ya fi sauƙi akan mutuwa da annoba. Ma'ana yanda mutuwa aka yi gwanjan mutuwa cikin makiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi annoba muni. Jarumtan sahabban manzan Allah ne.
Almusdiril bidi, suna zantar da, suna zartar da fararen masu, humran, wanda sukan zama jajazir, ba da mawara da bayan ta tizga ta gangara, minal ida, daga makiya, kulla muswaddin minal lamami, dukkanin bakan makwallato, ma'ana kan maki da a kawar da kan. Ka je ka tambayi Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib da shi da Amru. Ka je ka tambayi Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib a Khaibar. Ka je ka tambayi Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib a Badar. Ka ji irin yanda kawai min kulli muntadibin lillahi muhtasibin yasdubi musta'silin lil kufri mustalimi, yanda suke da dagewa. A yaƙin Uhudu ne aka ce jarraba wanda ya faru a nan ma an samu wani darasi babba, saboda a yaƙin Uhudu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an harbe shi da kifiya, ya fasa leɓansa, ya karya haƙorinsa. An harbe shi da an jefe shi, ya ji ciwo a kafansa, ya faɗi a rami, hulan kwano ya fasa kansa. Sahabbai sun watse, wanda suka san annabi na raye ma 'yan kaɗan ne. Shaidan ya shiga cikin sahabbai na kururuwa, yana ce an kashe Muhammad, an kashe sallallahu alaihi wasallam, saboda ya saka rauni a zukatan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah kuma wanda suka san yana raye ma mutum biyu ne ko mutum bakwai a wani ruwaya. Suka zo suka yi iya yadda za su yi don su kare manzan Allah. Dan aka ce waɗanda suka san su yana annabi na raye da suka kewaye manzan Allah, mushrikai suka zo suna neman manzan Allah. Annabi ya ce ma waɗanda suke kewaye da shi, wa zai fanshe ni da ransa? Wani ya ɗaga hannu ya shiga, sai da aka kashe shi. Saura mutum shida. Annabi ya sake cewa mutum shida, wa zai fanshe ni da ransa? Ɗaya ya sake shiga, sai da aka kashe shi. Annabi ya sake cewa zai fanshe ni da ransa? Ɗaya ya sake shiga, sai da aka kashe shi. Annabi ya sake cewa zai, sai da mutane bakwai ɗin nan kaf suka ƙare. Wa zai fanshe ni da ransa? Mutum yana ganin mutuwa ƙuru da ƙuru da ya fuskance ta kawai ya shiga gaban mutuwa. Kaga wannan shine ƙwaloluwan imani kawai, ƙwaloluwan sadaukarwa, ƙwaloluwan sacrificing kawai. Kaga mutuwa ido da ido an yi a gabanka, amma ka ba da kanka saboda mene? Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asar zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili. Shi yasa wasu ma suka ce makiya sahabban manzan Allah kafirai ne, duk wanda ya zagi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafirta. Haka wasu suka ce, saboda Allah ya ce a cikin wannan suratul Fath din: ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyagiza bihimul kuffar. Saboda kafirai su ji bakin ciki. Ma'ana suka ce to babu wanda zaka ga yana bakin ciki, yana fada, yana zagin sahabbai sai wanda a zuciyarsa akwai kafirci. Ka dai duba irin wannan sadaukarwan a gabansu. Aka ce bayan haka manzon Allah ya fada a rami, da ya fada a rami kafirai suka zo suka yi ƙawanya maramin, suna ta aika kibiyoyi, suna ta aika kibiyoyi. Abu Dujana ya zo ya fada a ramin ya rufe bayan manzon Allah. An harbe shi da kibiya ya fi 100, jikinsa kamar jikin beguwa kawai ta ko'ina, jikin bushiya kai, ƙayoyi kawai na masu da aka fito da shi, babu wani gurin da a jikinsa ba a gama shi ba, a ga kibiya ba. Kaga da a harbe shi ya ji zafi ya daɗa makalkalewa, shi dai burin sakar abin ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kwaloluwan imani, wannan shine kwaloluwan soyayya. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. حدثنا إسحاق بن المنصور حدثنا عبد الرزاق أنبعنا جعفر بن سليمان حدثنا ثابت عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكة في أمرة القضاء وابن رواحة يمشي بين يديه وهو يقول: خلوا بني الكفار عن سبيله، اليوم ندربكم على تنزيله دربا يزيل الهام عن مكيله ويزهل الخليل عن خليله. فقال له عمر: يا ابن رواحة، بين يدي رسول الله وفي حرم الله تقول شعرا؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل عنه يا عمر، فلهي أسرع فيهم من ندح النبل. الله أكبر. دقى إسحاق بن منصور دقى عبد الرزاق يا بامو لاباري دقى جعفر ابن سليمان Ya ba mu labari daga Sabit daga Anas, manzan Allah ya shiga Makka a umratul qada, umra na bankwana, wanda umran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa umratul wada ko. Wa ibn Rawaha, Abdullahi ibn Rawaha, mai yin waƙa wa manzan Allah, sha'irin manzan Allah, yamshi baina yadayhi, yana gaban manzan Allah, ya ƙulu, yana ce: khallu banil kuffari an sabilihi, kafirai ku ba mu waje, ku ba mu annabi waje, kar ku shiga gaban hanyar manzan Allah. Al yawma nadribukum ala tanzilihi, yau za mu bige ku bisa saukansa da zuwansa, darban, duka da mashi wanda yuzilul hama an makilihi, zai kawar da makwallato daga masaukinsa, wa yuzhilul khalila, ya barzanar da aboki, an khalilihi, daga abokinsa. Yana yin wannan waƙoƙin, waƙa ne: al yawma khallu banil kuffari an sabilihi, al yawma nadribukum ala tanzilihi, darban yuzilul hama an maqilihi wa yuzhilul khalila an khalilihi. Faqala lahu Umar, sai an Sayyidina Umar ya ce masa: kai yabna Rawaha, dakata, baina yaday rasulillahi wa fi haramillahi taqulu shi'ran, a gaban manzan Allah, a haramin Allah zaka na yin waƙa? Faqala an-nabiyyu, sai manzan Allah ya ce: khalli anhu ya Umar, rabu da shi, bashi ya ci gaba da waƙa. Falahiya asra'u fihim min nadhin nabar, ko wani ruwayan fazalika ashaddu alaihim min waq'in nabar, wannan waƙan ya fi musu sukan mashi zafi. Kaji fa, ranar da aka shiga Makka, annabi ya shiga da runduna 12,000. Al'abbas da shi da Abu Sufyan suna tare a kan dutse, suna hangar rundunar manzan Allah, sojoji sojoji suna shigowa. Sai Abu Sufyan yake ce: kai, mulkin, sai ya ambaci sunan annabi, mulkin wane ya yi ƙarfi, sallallahu alaihi wasallam. Sai Abbas ya ce: wallahi ba mulki ba ne, annabta ne, abin ba na mulki ba ne, annabta ne. To a nan ne shi ibn Rawaha yana gaba yana rera waƙa, shine: khallu banil kuffari an sabilihi, al yawma nadrubukum ala tanzilihi, ku ba mu waje, yau za ku ga dukan da zai kawar da kai ga barin masaukinsa, yau za ku ga dukan da aboki sai ya gudu ya bar masoyinsa. Sai Sayyidina Umar yake ce: kai yabna Rawaha, ka dakata, a harami za ka yi waƙa a gaban manzan Allah? Annabi ya ce ka bashi ya ci gaba da waƙa. Fa inna zalika ashaddu alaihim min waq'in nabal, waƙan ya fi musu sukan mashi zafi. Wannan shine izzan musulunci. To saboda haka waƙan da za a yabi manzan Allah, waƙan da da a girmama manzan Allah, a kwanzaga manzan Allah, a aruru ta darajar manzan Allah, wannan ai kamala na imani kenan, kamala na imani kenan. Annabi yana da mawaƙa, ga Abdullahi ibn Rawaha. Annabi yana da mawaƙa, ga Abdullahi ibn Zab'ari, wanda shi ma Abdullahi ibn Zab'ari farko maƙiyin annabi ne, dan waƙoƙi yayi ya zambaci annabi, yayi maganganu munana akan manzan Allah. Annabi ya ce duk yanda aka gan shi jininsa ya halatta. Ya nakkara fiskansa, sai da ya zo gaban manzan Allah ya yi ma manzan Allah waƙoƙi na yabo. Fi ma atani anna Ahmad lamani fihi fabitu ka annani mahmumu. Labari ya zo min cewa annabi ya zarge ni, ya ce a hukunta ni, don haka na kwana ina cikin baƙin ciki. Don haka na zo gurinka ina neman afuwa daga abin da na yi maka. Iz ana fid dalali ahimu bima aszaituhu, iz ana fid dalali ahimu. Na zo ina neman afuwanka da abin da na yi lokacin da nake cikin fagauniya, cikin bata. Dalilin wannan baitocin annabi sallallahu alaihi wasallama ya yafe masa. Abdullahi ibn Zab'ari. Ka'abu ibn Zuhair waƙoƙi yayi ya zagi manzan Allah. Annabi ya ce duk yanda aka gan shi jininsa ya halatta. Shi ma ya nakara kamanninsa, ya zo sai da ya zo gaban manzan Allah kawai sai ya sauke mayafin fiskansa ya rufe, ba a gane waye ba ne. Sai da ya zo gaban manzan, dan da an san waye da ba dai iso gurin manzan Allah ba, sai dai gawansa ta iso. Ya rufe fiskansa, sai da ya zo gaban manzan Allah sai yadda mayafinsa. Banat su'adun fa qalbi al-yawma matbulu. Yayi wannan dogon baitocin nasa: umbitu anna rasulullahi aw adani wal afu inda rasulillahi ma'mulu. An ban labari annabi ya ce duk yanda aka gani jini na ya halatta, amma na san afuwa a gunka kan ya rasulullahi, wallahi ɗabi'an ka ce.
Innar rasula lanurun yustada'u bihi wa sarimun min suyufillahi maslulu. Wallahi annabi hasken Allah ne da ake haska fitila da shi, da ake haskaka da shi, kuma zararren takobi ne daga cikin takuban Allah. Annabi sai ya yafe masa. Bayan ya yafe masa, da an halatta jininsa, annabi ya yafe. Bayan ya yafe, akwai mayafi a kafaɗan manzan Allah. Annabi ya cire wannan mayafin ya yafa ma Ka'abu. Annabi ya bashi kyautan mayafi. Wannan tukwicin mayafin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi din, aka ce Banu Umayya sai da suka saya wannan mayafin da kuɗi sama da dirhami ko dinare ne 20,000, wanda a yanzu inda a auna shi miliyoyin kuɗi ne, millions of naira ne. Kun ga yadda manzon Allah yake da haƙuri, yake sakawa idan an masa yabo. Akwai wani balaraban ƙauye shi ma, lokacin da aka yi fari, fari ya yi tsanani, aka rasa yadda za a yi. Balaraban ƙauye ran Juma'a ana cikin huɗuba kawai ya faso ya shigo masallacin manzon Allah. Yana shigowa sai ya kama yin baitoci. A cikin baitocin yana cewa, shin kan idan mutane suka shiga cikin bala'i, ina ya kamata su gudu ne ka? Ai ya kamata su gudu gurin Annabi Muhammadu ne ko? Wa aina firarun nasi illa ila rusuli. Ina mutane da su gudu idan bala'i ya ritsa su? Sai dai su gudu gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ya Rasulallahi, fari ya cin mana, ka roƙa mana Allah ya saukar mana da ruwa. Anas ibn Malik ya ce lokacin da balaraban ƙauyen nan ya zo yana wannan maganan, ina ganin annabi ya ɗaga hannunsa sama, sai da mayafinsa ya sauka na ga farin hamatan manzan Allah. Ya kalli sama ya ce, ya Allah, a yi ruwa, Allahumma a gisna, Allahumma a gisna, Allahumma a gisna. Jijjiga hannunsa da yake yi, bai gama jijjiga hannu ba sai da sama ta yi hadiri, ta cika da hadiri fal. Yana saukar da hannunsa sai ruwa ya biyo hannun manzon Allah, kawai sai aka kama ruwa. Ma'ana kawai ishara ne kawai, yi ne kun fa kunu ne kawai. Ya ɗaga hannu, ashara ila muznin fasala musarmadan, wa iz rama maskal ma'i amsaka mulhaman, wa ruddat lahu shamsun bu'aida gurubiha, wa iz kazzabu kad anzala al-haqqu muhkaman. Nuni kawai yayi, ruwan ya sauka. Sai da aka yi sati ruwa yana sauka, ruwa bai kare ba. Sati guda, yau gobe jibi, ruwa yana sauka. Sai da aka yi sati, wannan balaraban ya sake dawowa daga wannan ƙofan, ya zo ya ce, ya Rasulallah, ruwan nan fa ya mana yawa fa, gonakinmu ruwa ya tafi da gonakinmu, ruwa yana halaka dabbobinmu, ruwa yana rushe gine-ginenmu, ruwan nan kan ba za a ce ya ɗan tsagaita ba haka? Sati guda ana ruwan bai tsaya ba. Sai da annabi ya ɗaga hannu, yana sake ɗaga hannu sai ruwa ta tsaya cak. Annabi sai ya fara girgiza hannu yana hawalaina la alaina, hawalaina la alaina, hawalaina, ya je gefen gari, mu ya ishe mu haka, mu ya ishe mu haka. Aka ce har duniya ta ƙare ruwan, tunda annabi ba cewa yayi ta tsaya ba, har duniya ta ƙare ana zubar da wannan ruwa. Har yanzu ruwan yana zuba bai tsaya ba a gurin da manzon Allah ya ce a ci gaba da. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu ruwan bai tsaya ba, ana ci gaba da. Shine abin da Alfazazi ya ce, fa fil qaizi yastasqi wa fil faidi yastadhi. Lokacin da fari yayi fari, annabi zai nemi a shayar da ruwa. Lokacin da kuma ruwan yayi yawa, annabi zai ce ruwan ya tsaya haka, kuma ruwan ya tsaya. Kaga wannan duka ababun waɗanda suke yin kalman waƙoƙi ne da yabawa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo da waƙa ya fara. Ga Hassanu shi nasa sananne ne, yana yi ma annabi, na yi ma sahabbai, na yi a gurin yaƙi. Akwai wanda in an je gurin yaƙi kawai waƙa suke zalla, kawai suna ruruta maza, suna ruruta maza. Inna zawa'iba min fihirin wa ikhwatahum qad bayyanu sunanan linnasi tuttaba'u yarda biha kullu man kanat sariratuhu taqwa ilahi wa bil amri allazi shara'u sajiyatun tilka fihim ghayru muhdathatun innal khalaiqa fa'lam sharraha al bid'u. Wannan waƙoƙin Hassanu ibn Sabit ne ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka waƙa ne ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan kan ibada ne, ibada ne a yi waƙa a yi manzan Allah. Kuma salika ta waƙa ba kowa Allah yake azurta shi da shi ba, mauhiba ce, ba kowa yake iya yi ba. Amma sahabban manzan Allah da yawa sun yi wa manzan Allah baitoci, baitoci irin na gwanancewa da girmamawa da kambamawa da ɗaukakawa.
Kuma mafi yawa malaman musulunci da aka samu sun yi wa manzon Allah baitoci. Allah ya saka musu da alkhairi. Ibn Rawaha ya ce: khallu banil kuffari an sabilihi, al-yawma nadribukum ala tanzilihi, darban yuzilu al-hama an makilihi wa yuzhilu al-khalila an khalilihi. فقال له عمر: يا ابن رواحة، بين يدي رسول الله وفي حرم الله تقول شعرا؟ فقال له النبي: كل عنه يا عمر، فلهي أسرع فيهم من ندح النبل. Wannan tafi musu yayyafin mashi. نعم. حدثنا علي بن حجر حدثنا شريك عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة قال: جالست النبي أكثر من 100 مرة، وكان أصحابه يتناشدون الشعر ويتذاكرون أشياء من أمر الجاهلية كو أشياء من أمر الجاهلية، وهو ساكت وربما تبسم معهم. علي بن حجر يا بام لاباري، Shuraik ya ba mu labari daga Simaku bin Harb daga Jabir ibn Samura ya ce: jalastu nabiya, na zauna da manzon Allah, aksara min mi'ata marra, fiye da sau 100. Wai an ji daɗi, an zauna da annabi fiye da sau 100. Wa kana ashabuhu yatanashaduna shi'ira, sahabbansa suna waƙa, suna rera waƙa. To a nan ne duk wanda ya ce rera waƙa haramun ne, ƙarya yake yi, bai sani ba ne. In ma bai sani ba, in ma ƙarya yake, in ma ya jahilta. Rera waƙa ba haramun ba ne. Ka rera waƙa da murya mai daɗi, wannan ba haramun ba ne. Shi ma sima, ka zauna kana sauraron waƙa kana jin daɗi, wannan shi ma ba haramun ba ne. Kuma kar ku ce sai iya wani waƙa da ya shafi addini, ko waƙa ce ta al'ada ba haramun ba ne. A rera waƙa a yabi wani abu, waƙan aure ko wani abu, duka ba haramun ba ne. Ba haramun ba ne a yi waƙa da aure. A waƙa na mazaje, a yabi mazajen yaƙi ba haramun ba ne. A yi waƙa ma ƙasa ba haramun ba ne. Kamar yadda za ka ga Misra akwai wani waƙa da suke da shi na Hafiz Ibrahim, wai sunan waƙan Misra ta tahaddasu an nafsiha ko wa qafal khalqu yanzuruna jami'an kaifa abni qawaid al majdi wahdi wa bunatu al ahram fi salif ad-dahr kafawni al malama inda at-tahaddi أنا تاج العلاء في مفرق الشرق ودراته قلائد إتكي أنا إن قدر الإله مماتي لا ترى الشرق يرفع الرأس بعدي. Wani waƙa ne suna ce ma waƙan Misra ta tahaddasu an nafsiha. Saboda haka waƙa na ƙasa da waƙa na jarumai da waƙa na al'ada da waƙa na aure, duk wannan ba haramun ba ne, ba haramun ba ne. Jahili ne kawai da ya ce waƙa haramun ne. Gashi nan wannan sahabin ya ce ina zauna da annabi sama da sau 100, sahabbai suna rera waƙa, ya tanashaduna. Idan aka ce munashada shine a rera da tangimi, ana rerawa irin rera wanda yake shiga cikin zuciyar nan, ba haramun ba ne. Sayyiduna Ali zai shige da coci, a coci ana kiɗe-kiɗe, ya je ana kiɗa, sai aka ga ya tsaya ya yi shiru yana saurara. Ce to wannan me yake saurara ne? Waƙan coci ne kuma yau yake burge Amirul Muminina? Sai bayan an gama an tambaye shi, sai ya ce waƙan tana yin tasbihi ne, kuma na ji tasbihin. Waƙan tana ce haƙƙan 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 haƙƙan, sidqan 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 sidqan, inna duniya qad garratna wastahawatna wastalhatna, lasna nadri ma qaddamna, inna anna qad farratna, yabna duniya mahalan mahalan, zin ma ya ati wazanan wazanan. Sai haka waƙan yake faɗa, tasbihi yake, ko ba ku sani ba. Saboda haka ana waƙa, waƙan ma da munashada, rerawa. Ba wai ana biki ba ne su sai da tuna Aisha da su kai amarya, manzan Allah ya ga sun shige su duk su duk, annabi ya ce ku kuwa wannan irin tafiya haka da aka yi amarya ba waƙa babu komai, ina ma kuna tafiya kuna ce atainakum atainakum fa hayyuna nuhayyikum walaula menene, ga sunan baitocin suna nan waƙoƙi gashi nan. Annabi ya ce me zai hana ku ɗan yi kuna yi kuna ɗan rera waƙa? Ba haramun ba ne waƙa. Wasu ne suke so su mayar da wai addinin musulunci wani addini ne busasshe da ya busar da nau'o'i na halittan fiɗiran da Allah ya halicci mutum akai. A fiɗiran da Allah ya halicci mutum akai yana son waƙa. A fiɗiran da Allah ya halicci mutum akai yana son music, yana son musiƙa. Musiƙa shine garaya ɗan music ɗin nan da ake rerawa. Akwai wanda ya halatta a ciki. Da Allah ɗaliban ilimi su ɗauki fiqhu algina'i wal musiqa na Dr. Yusuf Al-Qaradawi, mu'asir ne wanda ya rasu bai daɗe da rasuwa ba.
Wallahi bincike ƙayyim sosai, ka je ka karanta littafin ka samu fiqhul gina'i wal musiqa, ka ga bayani akan waƙan, ga irin waƙan da ba Allah bai hana waƙa ba. Allah ya halicci mutum da gaɓoɓi daban-daban. Allah ya halicce ka kana da gangan jiki. A gangan jikin nan Allah ya saka maka zuciya. A cikin zuciyan nan da akwai wani abun da ake ce masa wujidan, tawajud, akwai hankali. To wannan tawajudu din yana rayuwa ne, wannan wujidan na zuciya da in ana waƙa kana jin emotion, kana jin feeling, wani halitta ne a cikin zuciyanka wanda shi kuma yana rayuwa ne da waɗannan gina da wannan musiƙa din. Sai dai waɗanda suka kai matsayi na tsoron Allah, irin manya-manyan waliyai, irin wanda Allah ya maza Allah yake nuni akan Ibn Mas'ud ya ce laqad u'udita mizmaran min mazamiri ali Dawud, suna samun nishaɗi ta hanyar karanta Alqur'ani da sauransu. A waƙa ba haramun ba ne, waƙa ba haramun ba ne. Ka ji waƙa abin ka, sai dai kuma jin waƙa din bai da amfani. Amfanin shi ɗan ƙanƙani ne. Amfanin shi ma yana komawa ne zuwa ga madiyanka ba ma'anawiyanka ba. Sai dai waƙa irin na tsoron Allah, irin ilahiyat, shi'iru, waƙoƙi na ilahiyat da kuma waƙoƙi na, idan ka je Masar da ka samu akwai masu rera irin waƙoƙi wadda suna tayar da al'ishqul ilahi, irin waɗannan da su ƙara maka imani ma, da su ƙara maka imani ma. Amma kar wani ya zo ya kulle maka zuciyanka, ya kulle maka tunaninka, ai waƙa haramun ne. To wani waƙa ne haramun? Ya kamata ka mayyaze. Dan idan ka ce waƙa haramun ne, haza bi umumin lafazi, kawai ka ce waƙa haramun ne, to shikenan sai wani ma ya zo ya ce ruwa haramun ne, wani ruwa? Sai ya ce giya. Shikenan ka gama magana. Mata haramun ne, wasu mata? Karuwai wanda ba ku aure su ba. Shikenan. Waƙa haramun ne, wani waƙa? Waƙan batsa da iskanci da rawan ƙoro. So kai har rawa ba haramun ba ne. Rawa, waƙa ya maka daɗi ka shiga shauƙi ka ɗan taka rawa ba haramun ba ne, ba haramun ba ne. Ja'far ya zo gaban manzon Allah, annabi ya mishi ya ce masa ashbahta khalqi wa khulqi, da na ganka sai na ga kana kama da ni a suranka, halittan kama na ga yana kama da ni, haka halayen kama na kama da halayena. Tsaban daɗi kawai sai ya kama rangaji, yana gaba yana baya, yana taka kafa, yana jin daɗi, yana in ya ɗaga kafansa sai ya yi ɗan irin rawa dai, rawa kawai rawa. Annabi ya yi murmushi, annabi bai kushe ba, bai hana ba, bai abin nan. Saboda haka kai ma idan abu ya ɗan taba ka, ka ɗan taka, ba za a zo a ce mutum, sai dai idan rawa irin na iskanci, rawa irin na fitsara wanda zaka ga mata suna yi da maza da sauransu, wannan kan haramun ne. Duk abin da ya saba ma kunya da urfi na musulmi haramun ne. Amma dan dai kawai wani abu na shauki da Allah ya saka a zuciyanka ka bayyana, kawai a ce maka haramun ne, wannan wani busasshen busasshen addini ne mutane suke so su cusa wa mutane. Addinin musulunci addini ne wayayye. Ka ɗauki Ihya'u Ulumuddin na al-Imam al-Ghazali, ka ji bayanan da yayi akan waƙa. Insha Allah wani sati idan na zo zan daɗa faɗaɗa bayani akan wannan maudu'in, li'annahu mawdu'un muhimmun jiddan. Imam Shaukani yayi bayani dalla dalla cikin Nailul Awtar, shi ma bayanin shi mai kyau ne, duk da bayanin shi hanjin jumuna ne, akwai na ɗauka akwai na zubarwa. To ai kowa ma bayanin sa hanjin jumuna ne, sai na manzan Allah. Kullun yu'khazu minhu wa yuraddu illa sahibu hadha al-qabr. Kowa ana karɓan maganar sa a ajiye sai ma abocin wannan kabarin, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To na ga Sayyidi Ali yana ta nuna mun lokaci yayi, kun san shi in lokaci yayi baya daga kafa. To in dai mutane suna jin daɗin karatu suka ji ya tsaya, to Sayyidi Ali ne. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Akwai fa'idan da nake so na bayar yau wanda ya keɓanci ranar Juma'a ne. Wannan fa'idan fa'ida ne mai girman gaske da ya ƙunshi duk abin da mutum yake da shi na buƙatar rayuwa. Fa'ida ne. Manzo Allah ya ce duk wanda ranar Juma'a bayan ya idar da sallan Juma'a a gurin da Imamu Tabari ya ƙarfafa wannan hadisin da kuma ƙarfafa ingancinsa, duk wanda bayan an idar da sallah a gurbin da ya yi sallah ya karanta ƙul huwallahu kafa 100, a gurbin da ya yi sallah ka karanta ƙul huwallahu kafa 100, ka karanta salatin annabi kafa 100, sai ka ɗaga hannunka, Allahumma ikfini bi halalika an haramik wagnini bi fadlika amman siwak.
Allahumma kfini bi halalika an haramik wagnini bi fadlika amman siwak. Allahumma kfini bi halalika an haramik wagnini bi fadlika amman siwak. Sai ka yi 70. Kana idarwa ka ambaci bukatunka gaba ɗaya, kasuwancinka, lafiyanka, rufin asirinka, iyalanka, aurenka, duk abin da ka sani na duniya ka faɗa. In ka ambaci buƙata 100, to Allah Ubangiji zai biya maka su gabaki ɗaya. Kuma za a keɓance wasu buƙata guda 70 da ya keɓanci al'amarin ranar lahira. Amma in ka ambaci buƙata sama da 100, duka Allah zai biya. Wannan wato fa'ida ne mai ƙarfin gaske, ijaba ga kowane addu'a. In aka idar da sallan juma'a, ka zauna a gurin da ka yi sallan juma'a, ka ɗaga hannunka, ka yi salati ma annabi 100, ka yi ƙul huwallahu 100, ƙul huwa za ka fara 100, salatin annabi 100, Allahumma kfini bi halalika an haramika wagnini bi fadlika amman siwaka 70. Sai ka ɗaga hannu ka faɗi abin da kake nema na buƙatar duniya da lahira. Ni ma kuma idan ka yi, ina son ka min addu'a. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Allah ya sa annabi ya cece mu. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.